Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, muna muku addu'a, muna wa kanmu, Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Inda wanda yake aikata wani kuskure ko ganganci ko wani abu da Allah baya so, kafin lokacin mutuwarsa, Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki Allah ka ba shi ikon tuba. To muna ta baku haƙuri dangane da live da muke, domin mutane da yawa sun fi son haɗuwa da mu akan live. So tafiye-tafiye da kuma rashin network, yau ɗin nan ma mun so yi amma abun ya ƙi. To ba ma so kuna jin mu ba ma jin ku, ko kuma mun fi so a yi ta gaya-gaya. Eh, a yi ta dalla-dalla, sunan wani malami. To ku yi haƙuri, insha Allahu sati mai zuwa za mu ci gaba da live, kuma muna ta ƙoƙarin gyara kayayyakin na'uran da matsalolin da muke samu. To mun ƙara dawo muku da karatu na ɗabi'a a kan ɗabi'ar ma'aurata. Abin da ya sa muke nace mu wannan ɓangare, wato ‘yan uwa ana ta samun matsaloli daki-daki, one by one, ɗaya bayan ɗaya, saboda matsalar aure a ƙasashenmu, musamman ƙasashenmu na Hausa. Gaskiya sake-saken aure da wulakanci da ƙasƙanci da rashin mutunci suna ta faruwa a dalilin rashin sanin ɗabi'a. To da farko dai kai ka san waye kai, matar da za ka aura ta san wace ce ita. Wannan muna yi ne a bisa idan ka ji ka saurara ka rage wa kanka aiki. Yau sai ga mu da muka ɗauko Isma'ilu, sai kuma muka ɗauko Khadijatu. Wato abin da yasa wani lokacin sunayen suna caccanzawa. Za a iya samun Khadija da Ibrahim ko Khadija da Salisu ko Khadija da Hafsa ko gashi nan. To shi yasa muke ta caccanzawa, har yanzu akwai sunaye a ƙasa bila adadin ba mu zo kansu ba. To shi dai Isma'ilu a gidan Dalwu ne, wato 11 ne. Mutum ne mai fara'a, mutum ne mai kwarjini a cikin mutane, mutum ne mai farin jini, mutum ne mai iya raha, mutum ne mai haƙuri, amma mutum ne wanda baya son habanci. Maka ta 'yan Nijar suka ce habanci. Mutum ne wanda baya son a yi masa habaici. Eh, da Hausan mu habaici. To saboda haka in kin auri mai wannan sunan, ki kiyaye yi masa habaici, in ba haka ba duk zai ɗauki komai amma ban da habaici. Shi zai iya haƙuri da komai amma baya so ki masa habaici. Akan habaici za ku ɓata da mai wannan suna Isma'ilu. Saboda haka wannan suna ne mai albarka kuma suna ne na annabin Allah. Saboda haka Annabi Isma'il alaihi salam ɗaya ne daga cikin annabawan Allah, kuma Allah ya yabe shi, kuma Allah ya ba shi daraja, kuma Allah ya ba shi muƙami. To wannan suna na Ismail, a ɗabi'ar su fa bata ƙare ba, ta fi dubu. Muna ɗan jumping, muna ɗan ragewa ne. Sannan kuma Khadija ita kuma turabi ne na 10. To kaga ita Khadija a nan in ta haƙuri, ita kuɗi ce a gurin Isma'ilu. Ma'ana in ya aure ta, ko da auren bai kyau ba, saboda shi kuɗinta ne. In sun yi haƙuri da ɗabi'arsu, to lallai auren zai musu albarka kuma za su samu zaman lafiya. To amma kuma sai dai auren in an haɗa da mabaƙiya, abin da muke lissafi na aure ne mai kyau ko mara kyau, to kuma uku ya ba da. Shi kuma uku gaskiya tashin hankali ne. Akwai rigingimu, za ka samu kan ai auren an sha wuya, an bi ta can, an bi ta can, ‘yan uwa sun shiga sun fita, ‘yan uba, uwa, guy, duk dai gaskiya akwai rigingimu da yawa a ciki. To amma kuma auren a zahirin shi ba don wannan ni'imar ba ta shi ita 10 ne shi 11 ne, ma'ana ita shi kuɗinta ba ne kuma ita ma kuɗinsa ba ne, to gaskiya da auren akwai matsala. To wannan shine muke ta nuna masu waɗannan bin wannan hanyoyi a bisa usulubi na ilimi. A duba akwai abubuwa da yawa da suke gyara aure, akwai kuma abubuwa da yawa da suke ɓata aure. Saboda haka ittisali, infisali, nuɗuƙi, nuzuri, mutatabi'aini, komai na hukunci yana zuwa a cikin abin da ake so a zaman lafiya. Saboda haka a nan gurin wannan ukun za ta yi tasiri wurin idan shi Ismail ya zama mara haƙuri. Saboda uku hawa'i ne, shi ma hawa'i ne, amma Khadija turaba ce, tana da haƙuri, kuma sai dai tana da ɗan kunya, kuma tana da ɗan kau da kai, kuma tana da ladabi, ko ba ta da matsa wa iyayenta. Haka in ta aure takan bin mijin a hankali. To amma kuma suna da ƙin loga, suna da son ɗan fita yawo, kuma suna da son hutu. Wani lokaci in baka fahimce su ba ma sai ka ɗauka maƙaryata ne. To ba ƙarya ba ne, wannan abu haka yake. Saboda haka masu wannan ɗabi'a za mu bar ku haka, abin ana ɗan yin shi ne domin kowa ɗan sabanta ya ji irin abubuwansa. Za mu bari a nan karatunmu sai Allah ya kai mu karatunmu na gaba, a yi mana haƙuri, a yafe mana insha Allah.